Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Ƙasar Faransa tare da shugabanta Macron da kuma ECOWAS, ku sani mu da Allah muka dogara ba da waninku ba. Haka zalika tarin makamai da kuma sojoji ba za su tsorata mu ba, da Allah muka dogara. Saƙon wani bawan Allah kenan daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za mu saka muku a yanzu haka ku saurara. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashe mu alkhairi, ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar mana da ƙasashen mu lami lafiya. Hakika wannan bawan Allah ya tura zazzafan saƙo akan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron wannan saƙo daga bakin wannan bawan Allah daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. A sai a yi sauraro lafiya.
Eh, magana wannan malami da ya yi gaskiya, ya yi magana ta shi haka ne ƙwarai, saboda akasari kawai ya yi tunani ne sosai. Eh, kowa san ya san shi shine ba. Eh, yanzu kawai alamun dai sun nuna kowa ta kan shi ke, babu wani ɗan uwa, babu wani mai tunanin ɗan uwan shi, babu wani mai ganin ɗan uwan shi a yaya yake, wani hali yake ciki. Kenan tunanin da suke yi dai mutane kawai suna nazarin kurin in na samu na ji daɗi, wani ma shi ke samu, ko ma ɗan uwana ne, babu ruwana. Eh, to don haka nazarin dai yana da kyau, gaskiya ne. Kawai mun tawakkala da Allah, mun miƙa ma Allah al'amuranmu, kuma insha Allah Allah shi ne zai shige mana gaba. Allah shi ne zai yi mana komi. Ba wanda ya isa ya mana abin da Allah bai ga dama ba. Kuma su ECOWAS da Faransa da suke magana za su yaƙe mu, in su sun fi ƙarfin Allah su yaƙe mu. Ya mu ƴan Nijar, in sun fi ƙarfin Allah su yaƙe mu, mu gani. Kenan ba su ji tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A lokacin da kafirai suka fara son su kai Annabi, su kashe Annabi, duka sahabban nashi nawa ne? Eh, kuma su manyan-manyan kafiran su ne ikon ke hannunsu a lokacin nan, su ne dukkan suke da wani ƙarfin a faɗa a cikin duniya. Da Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kaɗan kaɗan dinka yanzu ba labaransu, an shafe da maganarsu, yanzu musulunci shine ake yi. To don haka ya maganar da wannan ba Allah ya yi maganar shi haka ne kawai. In dai mutum musulmi ne ya yi tauhidi, kawai madogara da Allah. Eh, mu mun dogara da Allah, mun dogara da manzon sallallahu alaihi wasallam. Eh, Abdulrahman Tchiani muna yin shi sosai gaskiya. Allah ya mana komai, kuma ana ma kai. In haka abin da zan ci ga 'yan Najeriya manya wanda suka yi gane alaƙa da take tsakaninmu da su 'yan Nijar, muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi. Kuma muna mai ba su haƙuri akan dukkan al'amuran da suke faruwa, saboda ba laifinsu ba ne ba, laifi ne na makiyanmu wanda ba sa ƙaunan, ba sa son su ga ci gaban mu. Kullum suna son su ga muna cikin ha'ula'i, cikin bala'i, cikin masifa. Insha Allah za su kai kayan su, kuma insha Allah za su yi da na sani. Eh, insha Allah, in dai Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, kuma Faransa ta fita, ta fita, ta fita, ta tafi ma har abada ba labarin ta. Duk wani mugu da yake shirin ya zo ya cutar da Nijar, insha Allah baya kai labari, baya tasiri. Ta makar a rinka magana wai Nijar babu sojoji da yawa ba, ai ba mai bayan sojoji ba ne ba. Allah muka dogara da shi. Ai mu Allah shine zai dafa mana, ba wani yawan makamai ba, yawan sojoji. Ka je da yawan makamin naka da yawan sojojin naka, in dai baka ba Allah ba, to babu Allah shi. In dai baka bi shi ba, to babu abin da zaka gani wanda zai ce zaka ce kaga wani tasirin shi. Har matuƙar baka dogara da Allah ba, to babu wani tasiri za ka gani. Ba wai makaman ka ba, ka ai ta tare da nan makaman, ai ta tare da su, ba sa tashi, ba za su yi amfani ba, ba sa tasiri insha Allah. Ba sa tasiri in dai akan Nijar, insha Allah.
Kuma masoyanmu, muna muku fatan alkhairi. Muna jinjina muku. Kuma wuta haka ne magana shi. Wuta, kar su ƙara sako ta, kar su ƙara sako ta. Amfani ne za ta yi mana a Nijar? Su je su yi abin da za su yi da kansu. Mu ma ba mu buƙata. Insha Allah mu ma Allah ya gina muna. Insha Allah Allah ya kawo mana lokacin da mu ma za mu gina kanmu. Insha Allah. Abin da zan ce kawai, masoyan mu, ina fatan alkhairi. Kuma shugaban ƙasar mu, kar ka yi sanyin gwiwa, ka tsaya tsayin daka irin yadda kake kan gaskiyarka. Insha Allah Allah zai dafa mana. Ina ma shugaban ƙasar mu Ibrahim Tchiani fatan alkhairi. Ina ma dukkan manyan mu na Nijar wanda suka ba Abdurrahman Tchiani goyon baya akan Nijar ta gyaru. Ina musu fatan alkhairi. Shine kawai zan yi magana. Ni ina cikin wata ƙasa ne na ƙasashen waje, kuma dukkan matsaloli da Nijar babu wani, dukkan wanda suke riƙe da ƙasa su ne suke shiga haƙƙin mu talakawa. Babu a barka an komi an sa mai tsada. Kai talaka ka je ka siya ka sari, in ka je za ka saro da tsada, kuma ka ce za ka sayar yanda za ka sayar da tsada, halo za a ce ai da me. To don haka kawai abin da zan ce, ina ƙara godiya ga dukkan manyanmu, kuma dukkan dubun yabo da godiya su tabbata ga sarki Ubangijinmu. In ka dubun salatu tabbata marasa iyaka tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa da iyalansa da
To wannan kenan saƙon wani bawan Allah kenan, mai sauraro, ka saurara daga Jamhuriyar Nijar, wanda ya turo mana saƙon nan cikin lambar WhatsApp ɗinmu kamar yadda dai kuke gani. Haka zalika idan kai ma kana da wani batu da kuma hange da kuma abin da kake ganin zai je ya zo a Jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskar ilimi da kuma batu na abin da yake sosa maka rai a matsayinka na ɗan Jamhuriyar Nijar, to za mu so ka ajiye mana wannan rahoto naka ta wannan lambar tamu ta WhatsApp. Muna godiya da masu turo mana saƙonni. Haka zalika mai sauraro, kan batu na wannan bawan Allah dai da nazari akan batutuwan nasa, bai wuce mu ce lamari ne da dukkan wani ɗan Jamhuriyar Nijar dole lamarin ya ƙona masa rai kuma ya yi batutuwa kamar irin haka, inda ya ce babu wani abu da suka tsaya da shi in ba dogaro ga Allah ba, kuma haƙiƙa duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa. Ya koro bayani dangane da abin da ya shafi ƙasar Faransa da kuma ECOWAS da suke shirin yaƙar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma waɗanda suke goya musu baya akan a yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu wani wanda yake son Jamhuriyar Nijar da zai so a yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika idan muka dogara ga Allah, to Allah zai isar mana. Haka zalika tarin makamai da kuma tarin sojoji duk ba su ba ne, mu mun dogara ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, duk a cikin wannan saƙon wannan bawan Allah dai da kuka saurara. To haƙiƙa dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Tsira da aminci salati su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah kai mana gamdakatar, ka datar da mu, ka iya mana. Haƙiƙa halin da ake ciki tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ake ta wakaci tashi, 'yan ƙasa na tofa albarkacin bakin su kan abin da yake wakana, wanda a yanzu haka suke nuna goyon bayan su ga shugaba Janaral Abdurrahmani Tchiani, wanda suke ganin a yanzu haka ya ɗauko turbar daidaita ƙasar tare da daidaita ta akan maslaha da kuma tsari na tattalin arziki da kuma yi wa 'yan ƙasa adalci, kamar yadda rahotanni da kuma alamu suke bayyanawa. Da tabbas 'yan Jamhuriyar Nijar sun karɓi ragamar mulkin Janar Tchiani kuma tare da ƙarfafawa 'yan ƙasa Gwiwa akan cewar Janar Tchiani shine shugaba adali, kamar yadda dai rahotanni suke zuwa mana. Haka wannan bawan Allah da muka saka muku shi ma dai ya yi batu akan goyon bayansa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai kowa da kowa a fuska ta ilimi da kuma mahanga ta tunani. Shugaba Janar Tchiani shugaba ne da ya zo da tsari da kuma kyakkyawan manufa. Haka zalika muna roƙonsa da ya riƙe dukkan madafun iko, ya kuma tabbatar da adalci tsakanin 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin. Sakamakon yunwa da aka yi, halin kowa ya fito, inda 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin suka fito suna nuna rashin goyon bayan su ga shugaba Muhammad Bazoum tare da Muhammad Issoufou Ali, tare da dukkan wani wanda yake goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum, wanda suke kyauta zaton cewar babu Allah a cikin duk waɗanda suke goyon bayan shugaba Bazoum ko kuma dawowar mulkin farar hula a Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda wannan nazari ne da kuma hasashe akan al'amuran da suke zuwa su zo a Jamhuriyar Nijar ɗin. To muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi a Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya ajiye mana rahoton ka ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya iya mana, ya mana gamdakatar, ya kuma karɓi ayyukanmu na gari, ya yafe mana kurakuranmu. Mai sauraro, bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.